بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu daga baya a wannan kafa tamu, a wannan shafi namu ta mu'assasa namu mai albarka, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu cikin abubuwan da za mu tattauna a kai insha Allahu ta'ala. A kamar yadda aka ga cewa mun samu wannan unwani akan cewa faɗakarwa tambihi ne zuwa ga wasu daga cikin malamai waɗanda suke malaman sunna wanda suka fada cikin wasu kurakurai wanda ya saba manhaji, wasu kuma ya saba ma tarbiyya ta ahlus sunna ga baki ɗaya, wanda dole ne mu faɗakar a kai domin a gudu tare kuma a tsira tare. Abu na farko da nake so na yi shimfiɗa a kan shi, duk da a yau muna 6 ga watan Zulhijja, a hijira na da 1400, a 4 ga wata ne ko 5 ga wata Zulhijja, afuwan, hijira na da 1446, 31 ga watan Mai kenan, shekara na da 2025 daidai. Abin da nake so na fara shimfiɗa da shi shine, na farko, addinin Musulunci baya karɓan ƙungiyanci, wanda zai kasance idan ainihin wani daga cikin waɗanda yake cikin ƙungiyanku ko wanda yake cikin tafiyanku ko wanda ake tare da shi yana wasu kurakurai, sai kasance ba za a iya fitowa a yi magana a kai ba ko a nuna wannan abin ba daidai ba ne. Amma idan wani daga wani ɓangare ya yi ba daidai ba, ko wanda baya cikin tafiya ko baya cikin ƙungiya, to idan ya yi wani abu wanda yake ba daidai ba, wannan ana iya fitowa a yi magana da shi ko abin da ya kama da haka. So wannan ƙungiyanci ne, haramun ne a cikin addini, baya daga cikin abin da Musulunci ya yadda da shi, wanda kuma wannan baya daga cikin tafiya na ahlus sunna. Ita daidai daidai ne, kuskure kuskure ne, koda daga wane ne ya yi shi. Wannan shine ka'ida dangane da wannan. Abu na biyu dangane da abubuwan da za mu tattauna a kai insha Allahu ta'ala, abubuwa ne kama haka. Mun samu jarabawa game da wasu malamai waɗanda galibinsu suke yawo a social media, wasu kuma manyan malamai ne tun kan bayanan social media ma suna da'awa, amma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce su da wata ainihin jarabawa wanda suka fada a ciki. Na farko, buɗe kafa na waɗanda suke gurɓatattu, waɗanda suke ɓatattu a cikin addinin Musulunci, waɗanda suke kan firƙoƙi waɗanda suke sun saɓawa addinin Musulunci, ba su da kusanci ga Musulunci lamin ƙaribin wa lamin ba'idin, amma sai zamanto suna buɗe kafa dangane da yanda mabiyansu za su iya kallon waɗannan kamar wasu ma mutanen kirki ne, ko kuma waɗannan mutanen ba abun watsi ba ne da su a cikin addini. Sannan buɗe kafa ga wasu ainihin 'yan fim da sauran ire-iren irin waɗannan. Misalan da zan buga a nan suna da yawa dangane da wannan. Kafin na zo na nuni akan cewa tare da dalilai daga wurin malamai cewa wannan abin ya saba wa tsari na addinin Musulunci, addinin Musulunci bai da shi ba. Mun samu wasu malamai a nan ƙasar, musamman a waɗannan lokutan daga baya, wanda suke buɗe kafofi da ainihin fasikai. Na farko, malami ya zo a kan mimbari yana karatu ko ya zauna a majalisi yana ambatan wasu waƙoƙi na ainihin 'yan wasan kwaikwayo, ko yana ma ishara zuwa gare su, yana bayyana su, bai san cewa a daidai lokacin da yake ambatan su ba, ana raha, ana dariya, ana cewa ashe shi ma malam ya san su ne, ko ya san fim kaza, ko ya san series da ake kaza. A daidai lokacin yana tallan su ne. Sannan a wani gefen kuma kamar yana nuna abin da suke yi ba wani mummuna abu ba ne, mabiyan shi ba za su ga munin wannan abun ba, ba za su kuma kalla haɗarin wannan abun ba, saboda sun ji shi ma cewa ya faɗa cikin wannan. Sannan abu na biyu dangane da wannan, Malami sai a same shi yana ɗaukan hoto tare da waɗannan ainihin 'yan fina-finan da sauransu. Za su haɗu da 'yan fina-finai, ana raha ana dariya, a ɗauki hoto sannan a yaɗa wa ainihin duniya. Wai shin ce wannan ganin cewa shi ma wala Allah shi ma celebrity ne yanzu. Saboda yana daga cikin kurakuran da malaman suka faɗa, tashi daga ainihin duniyar ainihin cewa su wakilai ne na annabawa, su masu da'awa ne, ba daidai suke da sauran 'yan duniya ba. Malami bai zama celebrity. So da shi malami da'iya ne, aiki yake na annaba, amma a ce ya zama celebrity to ya lalace ne. So duk malamin da ya ɗauki kanshi cewa shi celebrity ne to lalatacce ne. Sai zamanto yanzu ya koma yana abin da irin 'yan wasan kwaikwayo suke yi, yanda suke style in sun je kaza ko ina su ɗaga wannan su ɗau hoto, duk in ƙasashen da suka je su ɗau hoto, to shi ma yanzu ya ɗau wannan salon. To wannan malamin ya lalace, ya samu matsala. Wannan shine dangane da wannan. To ɗaukan hoto tare da fasikai, mutanen banza waɗanda suke raye-raye, suke lalata tarbiyya, suke wasu abubuwa waɗanda suke haramun ne, suna yaɗa alfasha a cikin al'umma. An ganka malami ka zo kun haɗu ana ra'a da dariya, kun ɗauki hoto kun yaɗa wa duniya, me kake karantarwa mabiyanka? Kana nuna musu cewa wannan abin da suke bai da wani haɗari sosai, wannan ko da ma abin da suke ko wani sako kake isarwa da mabiyanka? Wannan mafi karanci zai rage masu ma kyaman wannan ainihin barnan da kyaman irin waɗannan mutanen, wanda mutanen banza kyamatansu ake a cikin addinin musulunci. Sannan abu na uku, mu'amalantan 'yan bida'a waɗanda suke maɓarnata. Wasu fasikai ne, bokaye, kowa ya san su. Wasu mutane ne waɗanda suke munana, masu miyagun aƙidu, a masu aƙidan cewa suna da salatin da ya fi na manzan Allah, suna da shiriyan da ya fi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, masu ganin cewa dukkan wanda ya lazimci tafarki da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam mutuncinsa ya halasta, sannan mummunan mutum ne a tattare da su. Ba sa mujamala dangane da ainihin aƙidarsu ko tafarkinsu. Amma lil asafi shadid sai a samu wasu daga cikin malaman sunna waɗanda suke rungumansu su je ainihin aikin haji suna ɗaukan hotuna da su da sauransu. Dai zan zo na buga misalai dangane da wannan, har ma su ringa yabansu, su nuna cewa su zakakurai ne, su nuna cewa su kaza ne. Zan zo duka na buga misali akan wannan, na nuna tabbatar da cewa wannan ya saba manhaji da tarbiyya na ahlus sunna. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Abin da yake faruwa dangane da wannan, akwai wasu malamai waɗanda suke suna kan ƙungiya ce ta ainihin izala. Wasu kuma malaman ba ƙungiya ba ne, ba sa cikin ƙungiyar izala, amma kuma sun fada cikin wannan jarabawa da muke fatan Allah maɗaukakin sarki ya fahimtar da su, ya ganar da su abin da suke yi ba daidai ba ne, ba tarbiyya ba ne na ahlus sunna. Abin da suke ba daidai ba ne, ya saba wa tarbiyya ta ilimi, kuma ya saba wa manhaji na ahlus sunna. Wannan shine dangane da wannan. Musulunci baya karɓar ainihin mujamala ko abin da ya kama da haka. Daga cikin waɗannan malamai, mu fara da malaman da suke cikin ƙungiyar izala. An samu wasu malamai waɗanda manya ne jigajigai a cikin ƙungiyar izala, wanda sun daɗe suna wasu abubuwa waɗanda suke ba daidai ba ne a kafa ta da'awa. Mun san ƙoƙarin ƙungiyar izala, mun san yadda take ƙoƙari wurin yaɗa addini da sauransu, musamman in izala as-sabiquna al-awwaluna, in izalan farko kafin abubuwa yanzu su fara zama yanda suka zama, wanda Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masu, ya sanya ya lulluɓe su da rahamarsa, waɗanda suka riƙe da'awan da yaɗa sunna da kafuwa da tsayuwa akan sunna a karan farko, Allah ya saka musu da alkhairi. Kafin abubuwa ya zo ya rauni, a fara samun mujamala a cikin ainihin tafiyar, a fara ƙoƙarin ma da'awa kaman ana ƙoƙarin a kawo da'awa ce ta interfaith ko abin da ya kama da haka. A misalan da zan buga da shi shine, muna ganin shugabannin izala a duk inda suke, duk inda suka je, sai mu ga shugabannin izala suna ɗaukan hotuna da waɗanda suke ‘ya'ya ne ko manya ne jigajigai daga cikin 'yan bida'a, waɗanda mutanen nan batattu ne, mutane ne waɗanda sun saba wa sunna. Misali, kowa ya ga mu'amala yadda take tsakanin Alhaji Ibrahim ɗan gidan Shehu Ɗayar Bauchi da su Malam Kabiru Gombe da su Malam Balalau. Wada wannan mu'amalan yadda suke riƙe junansu, suke runguman junansu, suke kusanci da junansu, Sai kasance har ya cutar da ainihin mabiyansu, kuma yana cutar da ainihin imanin waɗanda suke akan ainihin sunna. Ta yaya? Shine ganin cewa a yanzu abin da ya kamata mu ƙaddamar shine na ya za a yi mu samu haɗin kai, haɗin baki, haɗin kai tsakaninmu. Haɗin kai tsakaninmu. Wanda wannan har ya bayi wasu ke ganin waɗanda suke da'awa da gaske, suna cewa abu sunna da gaske, suke zafafawa akan sunna, wannan kawai zafin kai ne, zafin wannan ne, ko abin da ya kama da haka, domin ga abin da wasu a sama suke yi. Wanda wannan Alhaji Ibrahim ɗan gidan Malam Ɗahir Bauchi, a kwanan baya wancan bawan Allah Alhaji Anisi, wanda kowa ya san zindiƙancin shi da maganganun shi na rashin hankali da kuma rashin tarbiyya ma a musulunci, da sabo da maganganu na raddama da yake yi. Amma yake cewa ya fito ya godiya akan Alhaji Ibrahim ɗan gidan Ɗahir Bauchi, Shehu Ɗahir Bauchi, akan cewa ya ba shi kyautar mota. Wanda a daidai lokacin da suke cewa su ba su tare da aƙidu na haƙiƙa da sauransu, ya aka mai fitowa ya bayyana aƙidan haƙiƙan da gaske irin su Alhaji Anisi, ta ya za a ce ɗan gidan Sheikh Ɗahir Bauchi Alhaji Ibrahim ya mashi kyautar mota idan ba tare suke ba? Amma sai ga su kuma suna tarayya da su Malam Kabiru Gombe, duk inda suka haɗu a tafa, a yi maganganu, a yi raha, kuma a ɗauka. Shine mafi illan abin da kuke yi, a ɗauka a nuna wa ainihin duniya. Wannan yana daga ciki. Sannan abu na biyu, muna ji a majalis na ainihin manyan malamai na Ahlus sunna, wanda ni mun sha jin irin wannan. Malami sai ya zo ya ainihin buga misali da wata wasan kwaikwayo, ko ya ambaci wani wasan kwaikwayo, wanda wannan ambatan da yake yi a fakaice yana ƙara ma masu nuna wasan kwaikwayon nan mabiya. Sannan ba yana raunata a ƙyamatan waɗannan masu wasan kwaikwayon. Wanda mun samu wannan a maganganun Malam Kabiru Gombe, wanda wannan yana daga cikin kuskure da yake afkawa, ko buga misali da ainihin wata kalma wanda yake ta waƙa ce ta wani wanda yake ɗan duniya, wanda zai kai zuwa ga wannan abin ya raunata imanin waɗanda suke. Wannan shine magana gaskiya, babu mujamala dangane da wannan. Sannan abu na biyu, dangane da abin da ya shafi ɗaukan hotuna da 'yan bida'a, wanda mun gani a aikin hajji, sai mu ga cewa wasu daga cikin shugabanni na Ahlus sunna na ƙungiyar Izala suna ɗaukan hotuna da wasu waɗanda suke 'yan bida'a ne, fasikai ne, miyagun mutane ne, wanda wannan kowa ya gani a cikin abubuwan da yake faruwa. A aikin hajjin da ya gabata, Malam Kabiru Gombe ya wata kuskure wacce take kuskure ne mai girma, wanda a lokacin an fito an ta cece ku ce akan wannan magana. Shine mai ƙoƙarin gabatar da Munir Koza tare da yaban shi. Gabatar da shi ba shi bane babban illa, amma kalmomin da ya faɗa a kan shi, wanda ina da tabbacin Malam Kabir Gombe bai san shi ba, amma saboda akwai wani abu da ake so a yi a wurin, wani abu da ake so a yi, to shi yasa sai ya faɗi wasu kalmomi ya ce zaƙaƙuri mai ƙoƙari wurin yaɗa addini. Yanzu wani addini ne ɗan bida'a yake ƙoƙarin yaɗawa? Mutumin da yake rusa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah wani addini yake ƙoƙarin yaɗawa? Sannan wannan yaban da Malam Kabir Gombe yi wa shi Munir Koza, akwai sa'annin shi waɗanda suke a saha ta da'awa Ahlus sunna. Ka taɓa kiransu koda a majalisinka ka yabe su, ka nuna cewa abin da suke daidai ne? Matasan da suke da'awa wanda ka san su, waɗanda suke ba sunna kariya, a majalisinka ka taɓa cewa su wane da su wane da su wane matasa da suke yi wa sunna hidima, Allah ya saka, ko ƙarfafa ko ku ambace su? Ba ku taɓa yin wannan ba. Ni ban taɓa gani kun yi wannan irtija ba, wai wani ɗan ƙungiya ya kawo muku ziyara ba, wani daga cikin ku, a'a, wasu da suke ƙoƙarin ba sunna kariya, ku ambace su kawai a majalisinku. Ba kwa yin haka. Amma sai gashi irin waɗannan kalmomi da maganganu da kuke yi, wanda yana ainihin raunata ainihin tafiya ta sunna da kuma aƙida, yanda ƙarfin aƙida ta Ahlus sunna cikin zukatan mabiya. Wanda wannan yana daga cikin kurakurai. Malam Mansur Isa Yalwa, mun ga abin da yake faruwa musamman da shi kwana biyu. Malami ne wanda yake yana da ƙoƙari sosai a addini, amma sai dai kafan shi sai ta zame. Ƙoƙarin ya za a yi kowa yadda da ni, ya ce ainihin ni malam ne mai sakin fuska, ni malam ne mai far'a, mai haba-haba ga al'umma. Ɗan fim wanda yake yaɗa fina-finai kuka ce yana ɓata tarbiyya, yana yaɗa baɗala. Yau kuma kun haɗu a ga kuma kuna ɗaukan hoto.
Ku da kuke cewa ahalus sunna ne, abinda kuke yada ainihin sunna ne, sai gashi waɗannan waɗanda suke a cikin ɗaliban ahalus sunna ba komai ba ne, amma kuma kuna yawo kuna ɗaukan hoto da su, wanda kun yi haka ba so ɗaya ba so biyu ba, wanda wasu daga cikin mabiya sun maida waɗannan malaman wasu shafafu ne wanda ba za a iya taɓa su ba, ko a ce abin da suka yi ba daidai ba ne. Wannan ba tafiyar sunna ba ne. Babu wani wanda yake da wannan damar a duniya ta sunna ya ce ya yi wani kuskure wanda ba za a iya magana akan kuskure ba. Wallahi tallahi, kowane ne, kowace ƙungiya ce, idan ta yi abin da ta saba sunna, dole a ce abin da ta yi ba daidai ba ne, ta gyara. Saboda sunna ta fi ƙungiyar Izala mutunci, sunna ta fi Dakta wane mutunci, sunna ta fi malam wane mutunci, ta fi kowa. Babu wani mai mutunci a gurin ainihin sunna. Ƙidar ahalus sunna ta fi kowa kuma ta fi komai. Ya kamata mu gane wannan ababin da'awa. So da haka abin da Malam Mansur Isa Yelwa yake yi kuskure ne, wannan ya saba manhaji na ahlus sunna, ya saba manhaji na ahlus sunna abin da kuke yi, kuma kuna ƙoƙarin raunata da'awar sunna da wannan abin da kuke yi a cikin zukatan mutane. Kuna fassara wa mutane a fakaice cewa waɗannan masu fitowa suna yaƙar ainihin bida'a, to waɗannan kawai zafin kai ne, hayaniya ce kawai akan su da abin da ya kama da haka. Wannan abin kuskure ne, ba daidai ba ne. Saboda haka dole a gyara shi. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine dangane da ire-iren irin waɗannan abubuwan da yake faruwa. Mun ga abin da ya faru da ɗaya daga cikin malamanmu na ainihin Kano. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mashi, ya ƙara mashi lafiya, dangane da abin da ya faru. Wanda wannan tsakani da Allah, na ji wani malami ya fito yana ƙoƙarin ba da kariya da sauransu. Wato duk abin da za mu yi, mu ringa sa Allah a gaba. Mu ringa sa Allah a gaba dangane da wannan. Abin da ya faru na haɗuwa da waɗannan matan da sauransu, abin da ya faru ya faru shine galibi wasu ƙofofin malamai ke buɗe ƙofar shi, malamai ke buɗe kafar shi. Idan muka yi adalci shine mu ɗauko malamai da yawa a ƙasar nan, hakan za ta faru da su? Hakan za ta faru da su? Wasu malaman bayan da za a ga fuska ta yadda za a yi ba haka. Amma ya kasance majalisi ya koma majalisi ba da labari na abin da ya shafi wasu. A majalis ɗin ma a nan ake jin labaran duk wasu ɓarna. Wani ɓarnan ma ba za ka san cewa ma ana yi ba sai a bakin wasu malaman. Ka ji labarai na waɗanda wani abin sai ƙoƙarin wannan sai ya sa kanka ya girma dangane da mamakin abin da yake faruwa. Mamakin abin da yake faruwa. Malami ya buɗe kafa ta yanda mata za su ringa kiran shi a waya ko da yaushe. Mata za su ringa kiran shi a waya. Sai kasance duk inda ya je ya ɗauka shi celebrity ne, kowa ya zo a yi hoto, kowa ya zo a yi hoto, kowa ya zo a yi hoto. To ta ya wannan ba zai buɗe kafa ta sharri ba? Ta ya wannan ba zai buɗe kafa ta sharri ba? Wato mu faɗa wa kanmu gaskiya tsakani da Allah. Dole ya buɗe kafa ta sharri. So wani abu muke buɗe wa kanmu kafarsa, muke buɗe kanmu kafarsa. To saboda haka abinda waɗannan malaman muke yi, wallahi tallahi ba daidai ba ne, ya saba wa manhaji da tafarki na ahlus sunna. Dole mu kama mutuncinmu a matsayinmu na masu da'awa, dattawa, muna da 'ya'ya, muna da iyalai da sauransu. Inda ma a ce wannan abin ya kamata ce ƙanana ƙanana ire-irenmu su ya kamata ce sun fada irin wannan kuskuren, ba ku dattawa waɗanda kuka daɗe akan fagen da'awa ba, wanda aka san ku, sunan ku ta riga ta yi suna, ta riga ta shahara. Bai kamata a ce an samu wani abu makamancin irin wannan tattare da ku ba a babin da'awa, bai kamata ba. Sannan abin da aka gina a cikin da'awa ta sunna, a cikin da'awa ta sunna, abin da ake ginawa a da'awa ta sunna ana ƙoƙarin rushe shi a waɗannan ainihin lokutan. Da an yi magana akan alwala'u walbara, yanzu ana ƙoƙarin rushe shi a aikace. Ana ƙoƙarin rushe shi kuma ana amfani da sunan ƙungiya da wasu daga cikin malaman ƙungiya ana ƙoƙarin rusa wannan abu. Alwala'u walbara. Ana ƙoƙarin rusa ta aikace, kuna ƙoƙarin rusa ta. Wanda da shekaru, idan muka koma kawai shekaru 10 ma, ya da'awar sunna take?
Lokacin ne Allah ya baku mutunci da izza, kuna girgiza ƙasar nan, kowa ke ganin ku da haiba. Me yasa yanzu haiba ta ƙungiyar Izala ke zubewa a wurin matasa da yawa, a wurin mutane da yawa? Yana daga cikin wannan abin da aka fada. Wannan abin da aka fada da kuma shiga dumu-dumu harkan siyasa. Wannan shi yasa da yawa matasa suka taso suna kyamatan wasu abubuwa da yawa. Wallahi wasu suna ciki suna gudanar da wasu abubuwa, amma wallahi ba su gamsu da abubuwan 100% ba. Su dai kawai dai suna yi iya nasu dai dan Allah, amma abin da manyan suke wallahi ba su gamsu ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To, dangane da wannan, abu na farko da ya kamata mu gane a musulunci akwai ƙa'ida ta saddu zari'a. Duk abin da zai kai ga kafa ne zuwa ga barna, wajibi ne a musulunci a toshe shi. Wannan tambihi ne zuwa ga waɗannan malaman da sauran malamai waɗanda suke sha'awan irin wannan. Duk abin da zai kai ga zuwa ga ainihin barna, wannan asali ne a cikin addini, wannan yana daga cikin ƙa'ida ta addinin musulunci. Ibnul Qayyim a cikin A'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin ya kawo ma wannan ƙa'idan saddu dhari'a, ya kawo mata dalilai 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 waɗanda Ibnul Qayyim ya ambata a cikin ainihin littafin shi A'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, wanda yana daga cikin ƙa'ida a babin ainihin aƙida, dukkan abin da zai iya kaiwa zuwa ga bida'a, dukkan abin da zai iya kaiwa zuwa ga ainihin barna, to dole ne ainihin wannan abin a toshe shi. Bari ba misali dangane da daga cikin dalilan da yanda magabata suka bi dangane da i'malin wannan ka'ida ta saddu zari'a dangane da wannan. Sayyidina Uthman, Allah madaukakin sarki ya ƙara mashi yadda. Al-Imam Abu Dawud ya rawaici hadisi a cikin sunan nashi, hadisi na 1961 da hadisi na 1964. Wadda idan ka koma littafin Al-I'tisam na al-Imam Shatibi ya kawo wannan a mujallar na biyu shafi na 100 da ainihin huɗu. Al-Imam Shatibi mai littafin Al-I'tisam, Allah madaukakin sarki ya gafarta mashi. Lokacin da Sayyidina Uthman, Allah madaukakin sarki ya ƙara mashi yadda, yana halin tafiya ya zo ainihin Mina, sai aka ce mashi ba ka yi ƙasaru tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba? Ka yi ƙasaru mana, ya za ka cika sallah? Sai ce eh na yi. Sai ce sai dai ni limami ne na mutane, jagora ne na mutane. Yake cewa fa yanzuru ilayya al-a'rab, yake cewa kada ainihin larabawa waɗanda suke ƙauyawa, gane ko? Ya ce walakin ni imamun nas, sai dai ni jagora ne na mutane. Ya ce fayanzura ilayyal a'rabu, umman ɗau fa'u ɗin fa'u sababiyya ce. Ya ce sai ainihin larabawa sai sa ainihin duba zuwa gare ni, wa ahlul badiya, da waɗanda suke ƙauyawa. Usalli raka'ataini, sai ina yin sallah raka'a biyu, fa yaquluna, sai su ce ainihin haka za furibat, haka aka ainihin fallanta ta. Me ya hana Sayyidina Uthman yayi kasaru? Shine nan saboda toshe kafa, dan kada waɗanda suke kallon shi matsayin shugaba sa ainihin ɗauki wani fahimta wanda zai kai su zuwa ga ainihin halaka. Wannan fa shine ƙa'ida a musulunci a matsayin ku na malaman sunna. Dole ku ringa tunanin wannan, kuna toshe kafa dukkan abin da zai bayi zuwa ga a fahimci addini wani abu ko ya kawo ma addini tangarɗa, to dole ku toshe shi. Wannan shine ƙa'ida ta ainihin addini. Al-Imam Abu Mas'ud Al-Badri radiyallahu anhu, wanda yana daga cikin ainihin manyan sahabbai, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mashi yadda. Wanda idan ka ɗau littafin al-Imam al-Baihaqi as-Sunan al-Kubra nashi, zaka ga ainihin athar wanda ainihin ya kawo daga sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga ciki akwai Abubakar, akwai Umar, akwai ainihin Ibnu Abbasin da sauransu akan ainihin rashin yin layya. Me yasa? Saboda tsoron kada a yi tsammanin cewa wajibi ne. Tsoron kada a yi tsammanin cewa wajibi ne suka ƙin ainihin layya. Wada al'imamu Ibn Hajar al'Asqalani a cikin Kitabut Tamyiz ya sahaha atharin Abi Mas'udin ɗin al-Badri radiyallahu an.
Yake cewa na kasance ina barin layyana, wanda ina daga cikin wanda yake yana da wadata daga cikinku. Sai ce makhafata an yadhunna aljiranu annaha wajiba, ya ce domin tsoron kada ainihin makotana su yi tsammanin cewa wajibi ne, dan su ba su gane addini. Wannan fa shine wannan saddu zari'a din, toshe kafar barna, saboda kada a yi tsammanin wani abu a cikin addini wanda yake babu shi, to sai su yi amfani da wannan ka'idar. Wannan ka koma li'tisam na al-Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Misalin wannan Ibn Waddah, al-Imam Ibn Waddah, Allah madaukakin sarki ya gafarta mashi, a cikin ainihin al-Hawadith wal Bid'a ya kawo magana daga Imam Malik cewa Imam Malik ya kasance yana kyamatan kowace irin bida'a, ko da akwai alkhairi, ko da ana ganin akwai alkhairi. Ke cewa walaqad kana Malikun, haƙiƙa Malik ya ainihin kasance yakrahu almaji'a ila Baitul Maqdis, yana ainihin kyamatan zuwa ainihin Baitul Maqdis. Me yasa? Saboda tsoron a riƙe wannan a matsayin sunna. Tsoron a riƙe wannan a matsayin sunna. Ya ce wa kana yakrahu maji'a quburi shuhada, ya kasance yana kyamatan aje kaburbura na ainihin shahidai. Ya ce ya kasance yana kyamatan aje ainihin a wannan Quba, saboda mene? Duka dai tsoron kada a riƙe wannan a matsayin sunna. Wannan fa shine yanda malamai suke dangane da saddu dhari'a jama'a. Saddu dhari'a, dukkan abin da zai kasance kafa ne na ainihin barna, to dole a toshe shi a cikin addinin musulunci, a ƙa'ida ta ainihin addinin musulunci. Wannan misalai ne kawai na bayar, amma mu koma waɗancan A'lamul Muwaqqi'in, al-I'tisam na al-Imam Shatibi da sauransu, za mu ga bayanai dangane da wannan. Ba mu so zaman yayi tsawo dangane da abubuwan da muke so mu ambata insha Allah ta'ala, don muna so zama ya kasance a takeice insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka wannan kuskuren da suka fada na buɗe kafa wanda zai kai zuwa ga sassauta kyamatan aƙida ta 'yan bida'a da sauransu, maɓarnata da 'yan fim da sauransu, wannan wallahi kuskure ne. Kun fada abin da yake ba daidai bane a tsari na tarbiyya na ahlus sunna. Fatan mu shine Allah madaukakin sarki ya baku ikon gyarawa. Allah ya sa abin da kuke yi ku gane cewa ba daidai bane ku gyara. Wannan shine dangane da wannan insha Allah ta'ala. Sana abu na biyu shine nan matsalan alwala'u wal bara. Alwala'u wal bara. Idan muka duba, alwala'u wal bara tana mutuwa a yanzu a cikin da yawa daga cikin malamanmu na ahlus sunna. Yanda suke ma'amaloli da 'yan bida'a, yanda ma'amalan ta wuce iya yanda buƙata ta ainihin hukunta. Ta wuce yanda buƙata ta hukunta. Ta wuce. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wanda malamai suna kyamatan wannan. Malaman ahlus sunna. Malaman ahlus sunna ba su yadda a buɗe ainihin kafa ta yanda za a ringa irin waɗannan ma'amalolin, ya kasance har ana a wannan ana ɗaukan hoto, ana shan shayi, ana wasu abubuwa wanda kun san maɓarnata ne, ɓata addini suke. Wannan baya daga cikin abubuwan da ainihin ya dace dangane da wannan. To da wannan shi yasa malamai suke kyamatan maɓarnata, suke ƙaurace masu, suke yin tahziri game da su. Wanda zan ambaci wasu maganganu daga cikin daga malaman ainihin daga malamai magabata dangane da wannan. Allah maɗaukakin sarki ya ainihin sa mu dace. Allah maɗaukakin sarki shi kiyaye. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mashi, yana faɗi a cikin Majmu'ul Fatawa, yake cewa wa mithlu a'immatil biɗi min ahli al-maqalati al-mukhalifati lil kitabi was sunnah aw al-ibadati al-mukhalifati lil kitabi was sunnah, fa inna bayana halihim wa tahdhir al-ummati minhum wajibun bi ittifaq al-muslimin. Yake cewa kwatankwacin jagorori na bida'a daga cikin waɗanda suke da maganganu waɗanda suke sun saba wa Alƙur'ani da sunna, ko suke da wasu ibadoji waɗanda suka saba Alƙur'ani da sunna, Ibnu Taymiyya ya ce bayanin halinsu da kuma tsoratar da al'umma da gare su, muji tsoratar da al'umma da gare su, wajibun bittifaqil muslimina, wajibi ne da ittifaqin musulmai.
Wajibi ne da ittifaƙin musulmai, inji Ibnu Taymiyyah rahimahullah. Kaga ya ce tsoratarwa daga gare su. Kaga kenan ba rungumansa ake a ringa mu'amala da su ba, tahdhiri ake a kansu. Kaji abin da Ibnu Taymiyyah yake faɗi. Yace hatta qila li Ahmad bin Hanbal, ya ce ha aka ce wa Imam Ahmad bin Hanbal, ar-rajulu yasumu, mutum ne yake yin azumi, wa yusalli wa ya'takif, yana yin ainihin sallah, yana i'tikafi, ahabbu ilayka aw yatakallamu fi ahli al-bid'ah, ya fi soyuwa gare ka ko kuma ya ringa magana akan yan bid'a, yana nuni akan bacin tafarkinsu, abinda suke ba daidai ba ne ta hanyar ilimi. Sai yake cewa faqala, ya ce idza qama wa salla wa i'takafa fa inna ma huwa li nafsihi, idan ya tashi yayi sallah yayi itikafi, wannan amfanin ga karan kanshi ne. Amma wa idza takallama fi ahli al-bid'i fa inna ma huwa lil muslimina hadha afdal. Amma in yi magana akan yan bid'a, ya tsoratar game da tafarkin su, ya nuna bacin tafarkin su, to wannan ainihin zai zama amfanin ga musulmai ne. Yace to wannan ya fi falala. Sai ainihin Ibnu Taymiya ya ce fa bayyana, sai Imam Ahmad ya bayyana cewa anna naf'a hadha amun lil muslimina fi dinihim, cewa amfanin wannan gamamme ne ga ainihin musulmai a cikin addininsu, min jinsil jihadi fi sabilillah, yana daga cikin jinsin jihadi a ainihin tafarkin Allah. Sai ce id domin kuwa taqhiru sabilillahi wa dinihi wa minhajihi wa shir'atihi wa daf'i baghi ha'ula'i wa udwanihim ala dhalik wajibun ala al-kifaya bittifaqil muslimina. Yake cewa domin kuwa tsarkake tafarkin Allah da tsarkake addinin Allah da kuma tsari na addini da kuma shari'an Allah da kuma toshe zaluncin waɗannan da ƙiyayyansu da suke ga anifin addini, yake cewa wajibi ne akan wasu dole su tsayi da su a cikin ainihin musulmai, dole ku tsayi da su. Dan Allah yanzu waɗanda suka tsaya suke wannan, akwai malamai waɗanda suke matasa, kamar yadda ɗazun na faɗa, ba mu taɓa ji ana ambatansa ana yaba masa abin da suke yi ba. Wasu ma suna da alaƙa da ƙungiya, amma ba mu jin haka. Eh, sai dai ta ƙasa ku ringa magana, ai muna ganin ƙoƙarin da suke yi. Kun taɓa ƙarfafa su? Ko ma ku nuna abin da suke wannan abin da suke yi daidai ne? Ba kwa iya haka, ba kwa iya haka. Kuma kuna so su kalle ku a matsayin ku ne nan manyan su, ku ne nan jagororinsu. Bal ma kun kasa haka, to kuma kuna wani abu a aikace wanda yake nuna cewa abin da suke hayaniya ce kawai, taratsi ne, ɗanyanta ne kawai. Ku kuma ga su waɗanda suke tahziri a kansu, ku kuma kuna rungumansu, kuna rungumansu, kuna nuna wa duniya cewa a ai waɗannan duk ba matsala, ai a tafi. Wannan yana daga cikin illan fa da kuke yi wa da'awa a aikace, a aikace. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Sai yake cewa walaula man yuqimuhum Allahu li daf'i darari ha'ula'i la fasada ad-din. Yi Ibnu Taymiya ce wallahi ba daban waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake tsaye da su domin toshe kare ɓarna na waɗannan mutanen ‘yan bida'a ba, ya ce da addini ta lalace. Wa kana fasaduhu a'zama min fasadi istila'il aduwi min ahli al-harbi, ya ce da ainihin ɓarnansu ta fi ainihin girma fiye da ɓarnan waɗanda maƙiya waɗanda za su yi ainihin istila'i ga ainihin mutane gaba ɗaya daga cikin waɗanda suka yaƙi ainihin musulmai. Eh, waɗanda suka mamaye musulmai ta hanyar yaƙi, to ɓarnansu ba zai kai ɓarnan waɗannan ‘yan bida'a ba, saboda raba ka da imaninka gaba ɗaya za su yi a cikin addini. Malam yake cewa fa inna haula idza stawlaw lam yufsidu alquluba, ya ce domin waɗannan idan suka yi istila'i akan musulmai ba za su lalata zukata ba. Yace yake cewa wa ma fiha min ad-dini illa tab'an wa amma ulaika fahum yufsiduna alquluba ibtida'an. Su waɗannan lalata kawai zuciya suke yi a ainihin. Wannan shine dangane da maganan da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yayi shi ainihin a takeice. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Al-Imam Abu Muhammad, al-Imam Abu Muhammad, yaran al-Imam Abu Hatim Ar-Razi, yaran al-Imam Abu Hatim Ar-Razi yake cewa na ji ainihin babana, sami'tu abi wa sami'tu abi wa Aba Zur'a, ya ce na ji ainihin babana da Abu Zur'a Ar-Razi ya amurani bi hujrani, yake cewa suna ainihin umarni da ainihin ƙauracewa suwaye Da ƙauracewa ahlaz zaighi wal biɗa, ma'abota karkata da ainihin biɗa. Yughallidhani bidhalika ashadda at-taghlif, suna kausasawa dangane da haka mafi tsananin kausasawa. Wa yunkirani wada' al-kutubi bi ra'yin fi ghairi atharin, sannan suna ainihin inkarin ainihin a rubuta littafi, sanya littafi da ainihin ra'ayoyi ba tare da hadisai ba. A zo a rubuta littafi, a sa unwani, ai ta kawo ara na rijal, babu ainihin atha daga annabi da kuma magabata. Shine yake cewa wa yanhayani an mujalasati ahli kalami wan nazari fi kutubil mutakallimina wa yaqulani la yuflihu sahibu kalamin abada. Suna hani dangane da zama da ainihin ahlul kalam da kuma bincike cikin littafan almutakallimuna, suna kuma cewa la yuflihu sahibu kalamin abada, dukkan wanda ya shagaltu da ilmul kalam bai rabauta har abada. Wannan shine maganan da suke faɗi. To mu koma cikin Majmu'ul Fatawa ta Ibnu Taymiyyah rahimahullah. Idan muka ɗauko Majmu'ul Fatawa a mujallar na 24 na Ibnu Taymiyyah, shafi na 174, yake cewa sahha anhu annahu hajara Ka'b bin Malik wa sahibaihi. Yace ya inganta dangane daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙaurace wa Ka'b bin Malik shi da abokanan shi guda biyu waɗanda lamma takhallafu an ghazwati Tabuk, lokacin da basu je yaƙin Tabuka ba, wa zaharat ma'siyatuhum, sannan saban su ta ainihin bayyana, wa khifa alaihim an-nifaq, aka jiye masu tsoron munafanci. Yace fa hajarahum wa amara al-muslimina bi hajrihim, ya ƙaurace masu, ya umarce musulmai da su ƙaurace masu, hatta amarahum bi'tizali azwajihim, har sai da ainihin ya umarce su akan cewa su rabu da ainihin matayensu, min ghairi talaqin, ba tare da ainihin saki ba. 50 laila, tsawon kwana ainihin 50, ila an nazalat taubatuhum min as-sama, zuwa lokacin da tubansu ya ainihin sauka daga sama. Wa kadhalika amara Umar radiyallahu anhu al-muslimina bi hajri Sabigh, haka da Umar radiyallahu an ya umarni da ƙaurace wa mene? Sabigh. Wai duk saboda mene? Sun kawo tsoron kada wasu su fitini da abin da suka aikata. Wannan fa shine dalili, shine ake cewa ku ƙaurace wa waɗannan, kuna bayyana alaƙoƙi da su a cikin mutane, saboda mene? Kada awam, waɗanda suke awam sun ainihin fitinu da abin da su suke aikata, suna ganin akan abin da suke daidai ne. Amma wannan abin kuma kuke rusawa, kuma da suna ta Ahlus sunna, da sunan da'awar Ahlus sunna. Allah shi kyauta. Sabigh bin Is at-Tamimi, Umar yayi umarni akan cewa ƙaurace mashi, lamma ra'ahu min alladhina yattabi'una ma tashabaha min alkitab, yayin da Sayyidina Umar ya ga cewa yana daga cikin waɗanda suke bin abinda mutashabihai daga cikin littafai, suna so su kama musulmai rudani. Ila amma ba alayhi haulun, sai har zuwa lokacin da shekara ɗaya ta cika a kan shi, aka ƙaurace mai. Wata bayyana sidquhu fi tauba, tuban shi ya bayyana cewa gaskiya ne, ya tuba na gaskiya. Fa amara almuslimina bi muraja'ati, sai ya umarci musulmai akan cewa su dawo a ci gaba da mu'amala da shi. Yace fa bi hadha wa nahwihi, yace to da wannan ne da makamantansa, inji Ibnu Taymiya, ra'al muslimina, musulmai suka ga an yahjuru man zaharat alayhi alamatu zayghi, suka ga cewa su ainihin ƙauracewa dukkan wanda alamomi na karkacewa daga tafarkin sunna, daga tafarkin Allah, suka ga cewa ainihin ƙaurace mashi. Kun ji karatun, kun ji abin da Ibnu Taymiya yake faɗi. Yace minal muzhirina lil bid'i, daga cikin waɗanda suke bayyana biɗa. Kun ji Ibnu Taymiya yace minal muzhirina lil bid'i, daga cikin waɗanda suke bayyana ainihin biɗa, adda'ina ilaiha, waɗanda suke da'awa zuwa ga bid'ar. Kun ji Ibnu Taymiya ne yake faɗin wannan. Shi yasa ban ɗauko maganganun su Fudailu bin Iyad ba, su Hasan al-Basri, su menene, wanda duk ga sanan Lalaka'i a cikin Sharh Usul al-I'tiqad Ahli Sunna ya kawo, gashi na a cikin al-Ibanatu Sughra na Ibnu Battah, a cikin al-Ibanatu Kubra, a cikin Kitabu Shari'a, dukkan su ban ɗauko waɗannan maganganun ba. Tunda Ibnu Taymiya ina ga wani ai ba wanda Ibnu Taymiya ne sa gare shi, to bari mu ɗauko maganar shi. Waɗancan maganganun mun sha karantuwa, mun sha karantuwa, mun sha karantuwa bila adadin.
To amma har yanzu ba a gane ba. To bari mu bayani daga littafi Ibn Taymiyyah ya fassara. Ya fassara. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Yace saboda haka suka ga cewa dukkan wanda alaman bida'a ta bayyana gare shi a ƙaurace mai. Yace wal muzhirina lil kaba'ir, hakanan waɗanda suke bayyana kaba'ira. ‘Yan fim da kuke ɗaukan hoto da su suna bayyana rawa da tsiraici. Kaji Ibn Taymiyyah ya ce musulmai suka ga cewa wajibi ne a ƙaurace, musulmai suka ga cewa ƙaurace masu, suka ga cewa ƙaurace masu, amma sai gashi kuna ɗaukan hoto da ‘yan fim. Kana bayani a cikin wannan ɗinka sai ka hakaito wata waƙa ai kabbara. Wannan abin kuma da sunan da'awar ahalus sunna. Ka zo majalisinka ka yi bayani, ka yi kwatance da fim ɗinsu, wasu sun ɗauka, ana dariya ana raha, ka gansu kun ɗau hoto kenan, kai ma mabiyinsu ne kenan, kuna kallo kuna sawa iyalansu, ka ƙara masu mabiya daga cikin mabiyanka. Wannan shine al'amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar. Daman wannan shine umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Wannan shine ku da ya kamata ku kama mutane daga dukkan abin da zai iya kai su zuwa ga halaka, amma ku kuke buɗe wannan kafar? Ku kuke buɗe wannan kafar? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ana ƙoƙarin a ce one book, one faith, one religion. Har abada wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Siyasa ce kawai take so wai addini bai haɗe su fa, wai siyasa ta haɗa yanzu, wai take so ita haɗa yanzu malamai. Qala Allahu qala Rasulu bai iya haɗa su ba, amma saboda 'yan siyasa sun ɗauke sun sasa aljihunsu shine take so yanzu ta haɗa su. Shine kawai. A yan aka haɗa kai za a samu ƙarfi wurin gwamnati, za a fi samun abu kaza, za a fi samun abu kaza, sai dai ku haɗa baki, amma ba zai yi wannan haɗin kan ba. Abinda Qur'ani ya ce dangane da haɗin kai, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Amma ba zai kai ka ce a ba annabi da sahabbai, wani ya ce a'a a bi Shehu Tijjani da Inyas da sahabban shi ba, ta ina za ku haɗu? Wani ya ce sahabban ma dukkan su kafirai ne, arna ne, kuma ku ce za ku haɗu wai da suna addini, wai a dawo addini ɗaya. Wannan sai dai addinin ainihin, sai dai idan addinin Annabi Musa da Fir'auna za su iya haɗuwa guri ɗaya, to shine za a iya samun irin wannan. Amma in dai addinin Annabi Musa ba zai iya haɗuwa da na Fir'auna ba, to ba za a taɓa iya samun irin wannan haɗin kan da kuke cewa wai za a samu ba. Kuna ɓata wa kanku lokaci ne kawai. Waɗannan 'yan siyasan kuma duk ku gama haɗa kan naku a wurinsu don ku samu abin da kuke so a wurinsu, ba su kallon ku da ƙima da kuke tunani ku kuna ganin kanku. Shi yasa mawaƙa a wurinsu da 'yan duniya ma suka fi ku ainihin izza a wurinsu da ƙima a gurin waɗannan waɗanda kuke ganin 'yan siyasa ne. Saboda sun riga sun kalla wasu abubuwa naku, sun riga suna auna ku. Duk abin da kuke da duk abin da suke tura maku da duk abin da suke baku, duk suna nan ajiye da shi kuma babu sirri. So mu faɗa wa kanmu gaskiya, idan za a dawo da awar sunna da gaske dole a gyara fa. Dole a gyara. Wannan dole a gyara. Allah ya sa mu dace. Yake cewa wal muthirina lil kaba'ir. Kun ji Ibnu Taymiya abin da ya faɗa. Fa amma man kana mustatiran bi ma'siya aw musirran li bid'atin ghairi mukaffira. Yace amma wanda yake ya ɓoye wata ainihin sabo bai bayyana ba, ko yana ɓoye wata bida'a wanda yake bata kai zuwa ga kafirci ba, fa inna hadha la yuhjar, to wannan ba ainihin ƙaurace masa saboda bai bayyana ba. Wa inna ma yake cewa abin da yake kawo, abin da ainihin yake yuhjaru da'i ila bid'a, ana ainihin ƙauracewa mai ainihin kira zuwa ga ainihin bid'a. Yake cewa idh alhajru naw'un min al'uquba, domin ko shi ƙauracewa nau'i ne na ainihin uquba. Ƙauracewa ɗan bid'a nau'i ne na ainihin uquba. Wa inna ma yu'aqabu man azhara al-ma'siyata qawlan aw amalan. Shi kuma wanda ake ma uquba wanda ya bayyana sabo a zance ko a aiki. Da kun ji ɗan fim yana fim yana bayyana sabo, kun ce lalata tarbiyya, kuma kun zo kuna ɗaukar hoto da su.
Kun ce ɗan bid'a nan ɓatar da al'umma suke, kun zo ko kuna ɗaukar hoto da su ana dariya. A je Ka'aba gabatar da su a ce ga wani zakakuri yana yi wa addinin hidima da bida'a. Da bida'a yake yi wa addinin hidima. Wallahi mu ji tsoron Allah. Da bida'an yake yi wa addinin hidima. Kuna faɗin maganganu, ai akwai wani babban malami kaza kaza, shi ne yana da hidima ga addini, kuma sai ka duba ɗan bida'a ne fa. Amma a wannan mambarin ahlus sunna ake mashi wannan kirarin, tare da cewa ga wasu malamai na sunna wanda yake ba za ku iya masu ba, ga matasa na sunna, amma wannan ba ma gani kuna haba-haba da su, bal ma nuna kuke ma kamar ma ba ku san su ba. Mu faɗa wa kanmu gaskiya, nuna kuke ma kamar ba ku san su ba. Daidai lokacin lil asafi shadid, ku duba yanda irin waɗannan 'yan bida'an ke taimakon waɗanda suke na ƙasa da su, suke ƙoƙarin jawo su. Wannan umaran da suke zuwa da aikin hajjin, an faɗa muku da kuɗaɗensu suke zuwa? Ba manyan sun ba ne suke ba su kujeru, suke biya masu, suke ƙoƙarin taimakon su a da'awarsu? Duk abin da suke buƙata a da'awarsu ba ƙoƙarin taimakon su suke yi ba? Amma mu sun zama ma wasu abubuwan ma da wai akwai matsayin da ma sai kaga wasu wai ba a isa ba a kusance su ba, saboda suna ganin kansu a can saman bakwai. Mu faɗa wa kanmu gaskiya, su suna can a saman bakwai, ba su da alaƙa da ɗaliban ilimi waɗanda suke difa'i ga sunna kai tsaye. Balle a ce wani gudunmawa ma ya gudana na ƙarfafawa ko nuna abin da ake yi daidai ne. Kuma kuna so waɗannan fa su kalle ku matsayin jagorori, ku ne nan jagororinsu. Wannan kuskure ne fa. Duk sanda ya kasance ba ma faɗa wa kanmu gaskiya, za mu sha wahala wallahi. Za mu sha wahala. Za mu sha wahala. Kai malami babu wanda suke da kima a gurinsa fiye da ɗaliban ilimi, in dai malami ne kuma ilimi ya sa a gaban shi. Ɗaliban ilimi su ne abokananka, su ne abokanan duk wasu wanda za su zo koma bayan ɗaliban ilimi, wallahi ba su kai su kima a wurinka ba. Ba su kai su kima a wurinka ba. Amma malamanmu na ahlus sunna haka kuke? Haka kuke? Me ku faɗa min wani da'iya guda ɗaya wanda yake da'awa yake ba sunna kariya, wanda wani gudunmawa kuke ba su ko na shawara ko na ƙarfafa, ku faɗa min guda ɗaya. A faɗa mana a cikin Najeriya wanda yake guda ɗaya kawai. A'a, zama fa ake, su waɗannan suna zaman su suna nasa aikin, mu ma can muna namu a sama. Ya za mu ƙarfafa waɗannan, su ne nan suke da'awa mun wannan a ina? To su ba haka 'yan bida'an suke ba. Waɗanda kuke runguma ɗin, waɗannan da suke turowa ta ƙasa suke ɓata addinin, suke turo su a ƙasa can kuma in an Hausa su rungume ku. E, ana maulana maulana, ya shek ya shek. Wannan zallan, wannan zallan wannan ne, wannan tafiyan ba zai yiwu a cikin addinin musulunci ba. Idan za a dawo, idan za ku dawo tafiyar sunna na sunna, a dawo a tafiyar sunna zalla. Idan kuma a'a yanzu kun koma wata tafiya ne, sai ku bayyana wa mutane cewa mu yanzu ga matsayinmu a cikin addini. Amma irin wannan mujamalan da kewaye kewaye baya yiwuwa a sunna jama'a, baya yiwuwa a sunna. Addini ake ba wani abu ba neman duniya ake yi ba. Ku gane addini ake yi. Addini bai da bukatan irin wannan. Me ake nema? Abin da ake nema. Nema ake kawai ya za a gina addini, a yi abubuwa na addini. Wannan shine fa manufar. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. So wannan shine dangane da wannan abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, gashi na a cikin Majmu'ul Fatawa, kuma ya faɗe shi a cikin Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Jama'a, mu koma sharhu usul i'tiqadi ahli sunnati wal jama'a na al-Imam al-Lalaka'i, za mu samu maganganu dangane da wannan, suna nan da yawa, ban so na tsawaita ne. Amma ga sunan, ga kitabu shari'a, ga al-ibanatu sughra da sauran littafai na ahlus sunna wanda mun sha karantowa. Za mu ga irin waɗannan jama'a waɗanda suke irin waɗannan maganganu. Abinda kawai zan kulle da shi a yanzu, tunda abinda muke so mu isar ya isa. Idan muka koma Koma al-Mukhtasar al-Hafif fi bayani usuli manhaj salafi ashab al-hadith fi talaqqi ad-din wa fahmihi wal amali bihi wa da'wati ilayhi, na wannan babban malami a bana ainihin a Isa Malum Bahi Farh, wanda wannan littafi littafi ne takaitacce, a mujalladi ɗaya yake, tare da ainihin fa'idarsa dangane da abin da yake ɗauke da shi. Da littafi ne wanda yake bayani dangane da manhaji na ahlus sunna. Kawai abin da zan karanto a ciki shine nan da ya zo yana magana akan nisantan ainihin 'yan bida'a, yana bayani akan nisantan 'yan bida'a, yaya ake nisantan 'yan bida'a. To da ya zo ya kulla wannan babin a manhajiya ta ahlus sunna, da ya zo al-mawqifu min ahlil bida'a, matsaya dangane da ainihin 'yan bida'a, ya ahlus sunna suke. Ya kawo magana al-Imam al-Baghawi, bayan ya kawo wancan hadithin da na kawo magana Ibn Taymiyyah akai dangane da wannan hadithin Ka'b bin Malik, da al-Imam al-Baghawi ya ce wa fihi dalilun ala anna hijrana, yake cewa akwai ainihin dalili akan cewa ƙauracewa 'yan bida'a ala ta'bidi har abada ake yi. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khafa ala Ka'b radiyallahu anhu wa ashabihi an-nifaq. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wa Ka'b da shi da ainihin mutanen shi munafinci, har yayi waɗannan maganganun. Ya kawo magana daga ainihin al-Ibanatu Sughra na al-Imam Ibn, al-Ibanatu Kubra ta al-Imam Ibn Battah, ya nakalto waɗannan ainihin maganganun da athar na ainihin magabata waɗanda na ishara zuwa gare su dangane da wannan. To daga cikin abin da nake so na kai gare shi, sai kawo maganganu dangane da menene nisantar 'yan bida'a yake lazumtawa da maɓarnata da fasikai waɗanda muka ga ana samun irin wannan tattare da su. A ba ainihin na farko shine nan, idan mutum ɓarnan shi ta kai ɓarna, kaga kai ka je kai mashi ma sallama gaban mabiyanka, assalamu alaikum, salamu alaikum, ha wane ya kaza, a saki fuska. Wannan baya daga cikin manhaji na ahlus sunna. Gashi Imam Malik, wanda al-Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna ya kawo, Imam Malik ya ce bi'sal qaumu ahlul biɗa, tir da ainihin mutane yan biɗa, la nusallimu alaihim, ba za mu yi masa ainihin sallama ba. Wannan maganan yana daga cikin ainihin nisantansu. Idan ya kasance yi masa sallama ma zai kai zuwa ga barna, ba za ka yi masa sallama a wannan yanayin ba. Wannan yana daga cikin abin da ya shafa wannan. Sannan abu na farko ya kawo adamu ta'zimi ahli ahwa, rashin girmama yan bida'a. Yace ma'abuta son zuciya wal bida'i, yace wa khassatan liman kana yu'aridu sunna wa yaɗu ila bid'atihi. Yace musamman wanda yake ƙoƙarin mu'arabantan sunna, yana musun sunna, yana kira zuwa ga ainihin bid'arsa. Irin waɗannan sai yake cewa min suwar ta'zim, yace daga cikin suran girmama yan biɗa itlaqul alqabil hasana, yace jingina masu laƙaba waɗanda suke kyawawa. Ka yaba ɗan biɗa ka jingina mashi laƙabi kyawawa, wannan baya daga cikin abin da ya dace da manhaji na ahlus sunna. Na daga cikin magana Izz bin Abdussalam da yake cewa wa amma ikramuhum bil alqabil hasana fala yajuzu illa li darura. Yin masu laƙabi da laƙaba mai kyau, haka zo ka ce wannan mai ƙoƙari a addini, wannan wani irin waɗannan baya ainihin halatta sai dai lalura kawai. Yake cewa au hajja ko au hajatun masa, ko kuma a samu wata buƙata wacce take na dole dole. So wannan yana daga ciki. Shi yasa Ibnul Qayyim rahimahullah yayi makamantan irin waɗannan maganganun shi ma dangane da wannan. Malam yake cewa na daga ciki yi masa ainihin alkunya, baya daga cikin manhaji na ahlus sunna. Dan bid'a kana mashi wani alkunya wanda yake na girmamawa. Istiqbaluhum bil bishri wat talaqa, fuskantarsa da sakin ainihin fuska, da sakin fuska, kana sakin masu fuska, ana raha ana dariya dangane da wannan, ba daga cikin manhaji na ahlus sunna, ba daga ciki. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Malam yace taqdimuhum fil majalis, gabatar da su a majalisi. Sanda Malam Kabiru bai gabatar da Munir Koza, ai akwai wasu ahlus sunna, akwai malamai, akwai manyan malamai na izala na ahlus sunna, amma me yasa wannan kuskure ne abin da yake kuskure ne.
Dole mu faɗakar su gane cewa abin da suke ba daidai ba ne, kuma ana kallon su. Waɗannan abubuwan kuna wannan kashe mana gwiwa dangane da abubuwa, muna tufka kuna warwarewa, muna tufka kuna warwarewa, shine abin da yake faruwa. To mu kuma da da'awar sunna ta faɗi, wallahi mu gwanda dukkan ku rushe wallahi. Da sunna ta faɗi, gwanda Allah ya sa dukkan mu mu rushe, ya fi alkhairi ita sunnar Annabi ta tsaya. Wannan shine addini. Addini bai keɓanta da wata ƙungiya ko wasu mutane ba. Sunna ta tsaya, kowa ya rushe. Wannan mu shine abin da muke so, shine kuma mu tunaninmu. Addini ya tsaya, dan addini shine komai. Addini ra'sul mali fastamsik bih. Wannan shine dangane da wannan addini, ba da wasa ake yi ba, ba da wasa ake yi ba. So wannan shine malam ce rashin gabatar da su a majalisi, ko kuma awi talaqqufu ma'ahum fil kalam, ko yi tausasawa tare da su a wurin ainihin magana, nan baya daga ciki. Baya daga cikin abin da ya kamata a tausasa in an haɗa, amma wannan gwargwadon ƙa'idoji na shari'a, gwargwadon ƙa'idoji na shari'a dangane da wannan. Ban su zaman ne ya tsawo dangane da wannan, sha Allah. Kiran su wurin taro a munasabobi ana masu wannan duka yana daga ciki bisa ƙa'idoji amma na shari'a. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace dangane da wannan. Wannan a taƙaice kenan jama'a dangane da waɗannan abubuwan da muke karantowa. To a ƙarshe abin da nake so na kulle da shi kuma, menene hukuncin wanda ainihin malami ne na Ahlus sunna wanda ya fada ainihin kuskure? Wani irin ma'amala ne ya kamata a yi mashi? Za a zo a zage shi ne, a zubar da mutuncin shi, ko ko a'a, Ahlus sunna suna da ainihin ƙa'ida dangane da wannan? To shine abin da nake so na kulle da shine nasiha akan shi. Ƙa'idan Ahlus sunna, idan malami yana da alkhairi, malami ne wanda yake asalin usul ɗin shi na Ahlus sunna ne, to baya halatta a zub da mutuncin shi, ko idan yayi wasu kurakurai a fito ana zagin shi, ana cin mashi mutunci. Mu gane wannan da kyau kuma, dan wasu sun ɗau da'awar kawai hamasa ce da abubuwa wanda ya kama da haka, ta yadda duk wanda ya kuskure za a iya fitowa a yi damejin shi, a nuna dukkan alkhairan da ya yi, a nuna cewa ma bai ma yi wasu alkhairai ba. So wannan kuma ba manhaji ba ne na Ahlus sunna, ba mu akan wannan manhajin. Ko a zo a yi rashin kunya, a yi maganganu na rashin mutunci da rashin tarbiyya, wannan baya daga cikin aqidar sunna. A Ibnul Qayyim rahimahullah a cikin A'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin yana ainihin faɗi cewa wa mallahu ilmun bi shar'i wal waqi', dukkan wanda yake da ilimi dangane da shari'a da waqi'i, ya'lamu qat'an anna ar-rajul al-jalila alladhi lahu fil islam qadamun salih. Yake cewa dukkan wanda yake da wani nagartaccen abin da ya gabatar a ainihin musulunci, ya ce dukkan wanda yake da ilimi game da shari'a da waqi'i ya san cewa yanke cewa lallai mutum mai daraja wanda yake da wani abu wanda ya gabatar, wanda ya gabatar yana da qadama sidiqin a sunna, ya gabatar da wani abu, yayi da'awa, yayi alkhairi, wa atharun hasana, yake da wasu athar masu kyau, wa huwa min al-islami wa ahli bi makan, wanda kuma yana da matsayi a musulunci da kuma abota musulmai. Qad takunu minhu al-hafwa wa zalla, yana iya samun tuntuɓe da kuma zalla, ya samu zamiya. Huwa fiha ma'zuru, ya ce wanda a ciki kila yana da ainihin uzuri, bal wa ma'jurun lishihadi, kai in ma ishihadi ne wani za a bashi lada. Fala yajuzu amma an yuttaba fiha, baya halatta a bishi a cikin wannan kuskuren. Wala yajuzu, to nan ne nake so, baya halatta an tuhdara makanatuhu, a ainihin watsar da matsayinsa, a ainihin ce ai yanzu ma bai da kirki, bai da mutunci, bai da kaza, ai ba ma malamin Allah ba ne. Wa imamatuhu, ko kuma jagorancinsa a sunna, wa manzilatuhu inda almuslimina, ko matsayinsa a wurin musulmai, baya halatta. Saboda haka mu gane wannan dangane da wannan. Idan malami ya kuskure ko ya fada cikin wani kuskure, wannan ko baya halatta mutuncinsa a zo a nuna cewa wannan ainihin malamin kaza ne, a cin duk alkhairi da yi a zo a rusa shi. Wannan ba manhajin Ahlus sunna ba ne. Ana faɗakarwa ne daidai gwargwado yadda za su gane. Fatan mu shine na kowa ya gyara, Kuskure ko babu wanda ya kuɓuta daga gare shi, babu ba wanda zai kuɓuta daga gare shi. Misalai kan irin maganganun nan, Zahabi gashi ya yi sa cikin Mizanul I'tidal, ga sa cikin Siyar A'lamin Nubala. Zan takaita su gaskiya, ba za mu kawo waɗannan ainihin maganganun ba dangane da wannan. Sa'id bin al-Musayyab, wanda Ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala a cikin Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadlihi, idan muka koma za mu ga maganganu irin wannan. Ya kawo magana, baran ambace shi kawai sai na tsaya a nan saboda yanayin lokaci. Yake cewa laysa min alimin wala sharifin wala dhi fadlin illa wa fihi aibun. Yace walakin man kana fadluhu akthar min naqsihi dhahaba naqsuhu li fadlihi, kama anna man ghalaba alayhi nuqsanuhu dhahaba fadluhu. Yake cewa dukkan wani, babu wani malami ko wani mai daraja ko wani mai falala face yana da wani aibi tattare da shi, yana da wani aibi, ba wani malami da ya kuɓuta daga wannan. Ce dukkan wanda falalarsa ya fi ainihin na ƙasarsa, to na ƙasarsa ainihin zai tafi saboda falalarsa. Haka nan to wannan ai shine ka'ida ta addinin musulunci. So da haka wannan ko ba zai halatta mana mutuncin ainihin wasu malamai muna zagin su, muna cin mutuncin su, muna faɗin kalmomi da alƙab waɗanda suke munana ba. Wannan ba manhaji ba ne na Ahlus sunna, manhaji ne ta khawarij, su suka saba wannan. So da haka waɗanda suka mai da kuma da'awa shine nan a zafin kai, faɗin kalmomi waɗanda suke miyagu kan malamai, wannan kuma ba ma tare da su akan wannan. Nasiha ce kawai muke akan abin da yake kuskure, su gyara dangane da wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya sa ya ba su ikon gyarawa. Wannan mun takaita zaman ne saboda ba mu so yi tsawo insha Allah ta'ala, amma su gada wannan abin da suke kuskure ne, yana ainihin taɓa addini, yana kuma taɓa ƙa'idoji ta addini. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Za mu tsaya a nan jama'a. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.